Wannan shawara ce, tunda dukkanin mutumin da ya yi ƙoƙari wajen yaɗa da'awan malamin shi, to shi kuma Allah zai sama wannan rayuwar shi albarka da mai ilimi. Kuma albarka ita ce ilimi fa. Mu riƙe wannan. Sannan kuma hallo malam, tarihin tafsirin shi na Alkur'ani wanda yake a azumi ko a wajen azumi, musamman dai na azumi, malam kan mu san da cewa ba nan ba ne kaɗai ya fara yi. Yayi intikali zuwa unguwanni. Ala sabil misal, unguwa ta Cité Soraz, malam yayi ƙoƙarin da yana zuwa tafsiri can da shi da Sheikh Malam Khamis. To dai yanayi na rayuwa da makamantan haka, Allah ya maido malam dai unguwa. Kenan wannan zai nuna maka cewa riƙe tarihi na guraren karatun malamin ka yana da muhimmanci. Kada kawai iya nan wannan masallacin ka sani. Na'am, yanzu malam alhamdulillah an samu ƙarin bunƙasa ma, ya ƙara buɗe wani far'i da daddare yana koyar da tafsirin Alkur'ani a unguwa ta Tawalala. To wannan tarihin shi da tafsirin Alkur'ani da yake gabatarwa yana da tarihi mai tsawo. Kusan malam ya yi takharruji daga jami'a kusa ina ji shekara 2014. To tun lokacin wallahi duk wanda ya san huskan Malam Mustapha ya san shi a hanyar da'awa. Daman malam ba mutum ba ne ba mai yawan shiga mutane. Duk wanda zai ce maka ya san Malam Mustapha bayan takharrujin shi daga jami'a, wallahi ya san shi ne ta hanyar da'awa. Wannan kaɗai ya isa shaida ta alkhairi. Wallahi dan haka kowa ya yi ƙoƙari ya kama wannan addini. Kuma malaminka da kake ɗaukan karatu a gare shi shine farkon wanda ya wajabta akan ka girmama shi, ka girmama da'awar shi, ka yi ƙoƙarin yaɗa da'awar shi. Duk wani malamin da ka sani ya shahara a duniya, ba wai ya shahara a duniya ba wasu 'yan jarida ne ko wasu mutane ne ko wasu kamfaninnika ko shi da kanshi yake yaɗa da'awa. La, wannan ɗaliban nashi su suke yaɗawa. Da ka zo ka dinga ɗora waƙe-waƙe da maganganu na banza akan istacinka ko akan Facebook ɗinka, yi ƙoƙari dinga sa mega ta jika 2. Kawai na ɗauki alƙawari karatun malam zan yaɗa shi a TikTok ne, a Facebook ne, a Twitter ne, a YouTube ne, a ina ne, ni na ɗauki nauyin wannan zan dinga yi. In baka yi wa ba addinin Allah, ka san da cewa za ka je ka yi wa wani abu na daban. Ko banza ya ishe ka kawai a shaiɗan ya ruɗe ka, ka dinga yi wa budurwarka message ɗin gaisuwa, ya ishe ka kaɗai mai gatta cin yana. Kuma ya zamto abin tambaya ne ranar tashar ƙiyama. Ko kuma ka dinga kirayi wannan, ka taɓo wannan, ka taɓo wannan, ka rasa ma ya za a yi ka cinye mega, sati ya zo. Alhali kai ko da akwai abin da za ka samu lada mai ɗimbin yawa ka yaɗa karatun malamin ko. Wannan nukta wallahi nukta ce mai muhimmancin gaske. Kada mu ga malamai, alasar misal na ƙasashen ƙetare, alasar misal malaman Najeriya, za a ga tabarkalla masha Allah da a wasu mustaqima ce ta ɓangaren manufofinsu ana yaɗa su. Suwa suke yaɗa? Ɗalibansu. Mu yi koyi da su akan wannan miza kyakkyawa. Shi in mutum ya yi abu kyakkyawa, haɗi ake a yabe shi, kuma a kwaɗaitar da wani ya yi koyi da shi. To mu yi koyi da shi akan wannan miza. Yanzu ana san misal karatun Malam Mustapha, tabarkalla, mu ga adadin jama'ar da ke da kwai a nan gurin, amma salula ɗaya muka gani ana ɗauka, kuma kowa ta zai he daga wannan salular zai ɗauka. Alhali inda za ga wasu marakis, za ka ga ababen da ake ɗauka sun yi 10, har wani baya samun guri, gauga ake masu ɗauka su ɗauka. Wani ba a yanzu ba fa, ba wai yanzu ba ne ba, a zamanin da mega ta yawa, wallahi a dama inda za ga majalis ɗin malamai wanda suka ɗan nan da shekara kawo 10, za ka ga kasussuka radiyo radiyo in aka jera a gabansu har babu gurin ajiye. Kuma ba kuɗi ake ba su ba, ba biyan su ba ake. Kowa yaya zai yi wa addinin nan hidima ta wannan hanya. Daman ɗayan biyu ne malamai suke cewa, ko ka yi ƙoƙari ka dage ka hana kanka barci ka zama malami, ko kuma in baka zama malami ka zamto kai kana ƙarƙashin malamai, kana karatu a gurinsu, kana yaɗa iliminsu. Wannan ɗayan cikin biyu ne. Kuma wallahi in kana tunanin wai a kashe kuɗi za ka yi wa'azi cin mega gare shi, a in na ɗora akan istaci ko in na ɗora akan TikTok ba mutane da yawa za su kai la, riƙe da ikhlasi, sai kaga Allah ya sanya wa albarka rayuwarka albarka. Allah ya taimaka. Wannan nukta kenan.
Shawara da kuma wasu durus da za mu hudda daga cikin karatun malam. Almuhim dai, malam tun kusan shekara 2014 malam yake ƙoƙarin isar da tafsirin Alkur'ani, wanda unguwanni mabambanta daga cikin wannan unguwa tamu, wanda ita aka yi yawan bawa tsokaci mai yawa. Yanzu da za ka lissafa, shekara nawa kenan? 11. Kaga ku shekara 11 da akwai aiki ko? To don haka wannan fa wallahi izna ce, ya izna ce. Kada ka yi tunanin wai wannan ƙoƙarin wani ɗan lokaci ne. Izna ce wallahi, mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Sai mu dawo kuma hallo nukta ta biyu, shi kanshi Alƙur'ani. Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani ɗaya ne daga cikin hanyoyi na da'awa a cikin watan Ramadana da sauran watanna. Za mu ga mafi yawan malamai masu da'awa basa wasa da tafsirin Alƙur'ani. Malami ba za a fara ɗora shi ba mimbari koyarwa ko wa'azi ko makamanta haka sai an san yana da masaniya akan tafsirin Alƙur'ani. A bisa saɓanin fahimtar menene tafsirin Alƙur'ani, wasu suna fahimtar tafsirin Alƙur'ani mujarrad ɗin tarjama ko, amma haƙiƙanin tafsirin Alƙur'ani ba tarjama ba ce ba, huddo ilmummuka da hukunce-hukunce da ladubbuka wanda suke cikin Alƙur'ani da bayyana mutane. Wannan shine haƙiƙanin tafsirin Alƙur'ani. To a wannan watan bizzat, tafsirin Alƙur'ani ko kuma karatun Alƙur'ani ɗaya ne daga cikin maqasid ɗin raya wannan watan, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙara na ya zo da magana akan cewa Alƙur'ani a wannan watan aka sako da shi, a cikin ayoyin da suke magana akan hukunce-hukuncen watan Ramadana: shahar Ramadana allazi unzila fihi alquran. A watan Ramadana aka sako da Alƙur'ani. Shi yasa malamai suke cewa ana so a raya wannan watan da karatun Alƙur'ani, karanta shi, karanta shi, yaɗa ma'anonin shi, yaɗa ilmummuka shi. Wallahi wannan wata sunna ce kyakkyawa malamai a ƙasar Hausa suka ɗora, kamar yadda Professor Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yake bayyana a wani littafin shi Majalisar Tafsir, wanda ya magana akan Sheikh Jafar, yake nuna cewa sunna ce kyakkyawa a ƙasar Hausa wajen koyar da karatun Alƙur'ani. Kaga kenan wannan tafsirin da ake, ka ɗauke shi da fa'ida guda biyu a cikin watan Ramadana. Fa'ida ta farko, domin in wa'aztu da abin da ake waɗi, domin in gyara ɗabi'una, domin in gyara rayuwata, domin in raya wannan watan da wannan karatun Alƙur'ani. Fa'ida ta biyu, tafsiri da nake zowa ilimi ne, ɗaukan ilimi nake zowa. Za mu ga kusakurai da dama da suke faruwa. Mafi yawan ɗaliban ilimi wanda suka iya karanta Larabci ma, sai ga mutum ya zo gaban malam ɗaukan tafsirin Alƙur'ani, majalisin tafsirin Alƙur'ani, amma babu littafi na tafsirin Alƙur'ani wanda yake biyan malam daga shi. Wannan kuskure. Na'am, gama garin mutane wanda kawai ƙoƙari ne ake a ɗauki wa'azin a fa'ida.